Bayanin abu mafi girma da yake damun mu, wanda shine speaking. Speaking, abin da ake nufi magana da Turanci. Kusan duk wani a cikin survey da na yi a cikin student nawa, kashi 90 ba wai ba su iya karatun ba ne wasunsu. Speaking din ne, mutum ya fito ya yi magana, shine ƙololuwan problem inda muke facing. Da aka samu mutum ya yi secondary school, wani kai akwai wanda ma ya yi jami'a, amma ya san Turancin, ya iya su, amma bai iya fitowa ya yi magana da shi ba. To me ne yake jawo haka? Kafin ci gaba, yana da kyau ku danna mana alamar follow, sannan kuma na liking. Wanda za su shiga makaranta na za su yi magana ta nan ba na, insha Allah zan reply musu. Da dama wasu suna complain cewa bana reply. Ina iya ƙoƙari na wajen reply, amma lokacin bacci na yi, gaskiya bacci nake yi, sai na tashi nake ci gaba da reply. Ku yi haƙuri. Yawwara, ya za a yi kana koyan karatu? Idan kana koyan karatu, misali yanzu a guri ko a makaranta, majority za ka samu, misali yanzu kuna makaranta ne wanda kuke zuwa yau da gobe, za ka samu wanda in sun koma gida ake musu extra lesson sun fi ƙoƙari akasari, ko kuma suna da yayu wanda suke ajin gaba, in suna sa su a hanya, za ka samu su suna da ido kafin a yi abun. To wannan abun zai sa su su zamanto very competent, saboda in sun koma gida abin da suke kenan. Idan suna gudi, abin da suke koyi ya shafi wannan abin da suke so su cimma, karatu, karatu, karatu everywhere. So wannan abin ina so ba ku misali ne da koyon Turancin. Idan har kana so ka iya magana da Turanci, to dole sai ka sa wani principle a rayuwanka. Ai ba haramun ba ne, abin da kake so ka iya ne dinka kare mutuncinka, kuma ilimi ne. So yana da kyau duk abin da za ka yi ka dinga sa shi. Na farko shine niyya. Ko a Musulunci za ka yi abu, dole ka yi niyya, ko ba haka ba? So in this case, yana da kyau ka sa za ka iya. You can do it. You can do it. Irin zan iya, kun gane ko? Zan iya, ka sama kanka za ka iya. Duk wani yana ganin shi bai je makaranta ba, ko kuma bayi da wani experience na YYY, sai na ganin cewa karatun ma anya yanzu inda abubuwa suka min yawa, anya zan iya wannan karatun? Yanzu da za a sa kawai shikenan, an sa miliyan 10 ko duk wanda ya iya wani abu haka, to wallahi ko mutum ba da experience za ga ya je ana ta damawa da shi, ana ta yi dai. To haka ne life. In dai kana so ka koyi abu, dole ka mai da shi ya zama daily routine nashi. Ko mun kashin abin da kake yi, ɗaya, biyu, uku, ɗaya, biyu, uku. To shawarar da baku shine, in ka sama kanka cewa za ka yi, daga lokacin da ka sama kanka cewa za ka yi, to sai ka fara neman hanyar da za a koya maka. Da ka ga wannan malamin yana koyar da nashi, wannan malamin na koyar da nashi, kowa da irin pattern ɗin shi. So wanda ka ga ka fi gane abin da yake yi, to sai ka sticking to wannan abu. Duk abin da za a yi, inda za a koyar da kai ne ka gane, har da ka gane, to kar ka bar wannan. Tabbas akwai mahimmanci a ciki. Duk ko ba ni ba, ko ma waye ne kake yake koyar da kai, in dai malami ne na koyar da kai, in dai kana ganewa, to kar ka yi wasa da gurin. Ya rage ka yi himma, ko mun kashin abin da za ka samu a gurin shi ka samu. Sai kuma ka yi amfani, kar ka tsaya din ko ana koyar da kai wani, sai ka yi amfani da wannan daman. Tunda ana koyar da kai wannan, ana koyar da kai phrase, ana koyar da kai words, ana nuna maka gashi, gashi, gashi. To me ya rage? Put in practice. Practice, gwaji. Ko a misali yanzu ka je da ka koyi moto, daga lokacin da aka zagaya da kai a cikin wannan babban filin ana ta yi, ka iya tuka moto, ka iya tuka moto, to ya rage naka ka fara hawa kan hanya kana gwadawa, ko kuma ka gwada da kanka in your own time. Ka dinga duba irin su, misali yanzu kaman koyan Turanci ne, ana koya maka abubuwa daban-daban daban-daban. So me ya rage naka? Ka dinga duba irin su, ka dinga kallon films wanda ni na ba ku shi. Kun gani da films, wallahi na koyi wasu. Kullum in na kalli wani film din, ina koyan wani abu, wani Turanci wanda ni kaina ban taba sanin ya ake, amma through action nasu zai sani in sani, kuma yi amfani da the same statement da suke using. In faɗa shikenan, in na faɗa na maimaita shikenan. To as long as kana karanta ɗan jarida da wasu, ko online ne kana duddubawa, wallahi wallahi za ga a lokaci kaɗan ya fara shiga jikinka. Kun gane?
Ya fara shiga jikinka. Sai me? Maganan masu rubutu. In kana so ka iya rubutu, duk abin da ka rubuta shi, bari yi writing. Kuna ganin wannan abun kuna raina shi. Ko a primary school ba akwai writing ba? Kun san dalilin din hannunka ya yi kwari ko? To ba wai kawai din hannunka ya kwari ba ne. Wala duk abin da ka gani, in dai har za ka rubuta shi, yanzu ka rubuta shi kawai. Kamar yanzu wannan "You can do it" da na rubuta, maybe kai ka zo ka ɗauki littafi ka rubuta "You can do it" din, ka rubuta inda nake rubutawa, "You can do it, you can do it, you can do it." Ka rubuta ka sau 10. Duk inda kai sau 10, insha Allah na ca ɗayan za ka gani cewa za ka iya rubuta shi ba tare da ka gan shi ba. Kuma duk inda ka gan shi ka san "You can do it" ne. To wannan abun zai daɗa enhancing naka, zai sa ka yi saurin iya abun, kuma duk sa ka yi saurin rubuta shi. So duk lokacin da ka gane, za ka zo ka gane, ok, abun ma manipulation ne kawai. Ok, ka riga ka san wannan "You can do it" din, an zuwa sake juya shi an yawo da wani abu, ka san shi. So abu ukun nan, ka sa ma kanka niyan za ka iya, ka dinga gwaji, ka dinga rubutawa. Masha'a masha'a. Duk abin da kuma baka gane ba, sai ka tambayi malamin ka, ba na gane me ne abin kaza yake nufi. Sai ya ce maka, ok, ga abin da yake nufi, ga yanda ma ya kamata ka yi amfani da shi. To daga lokacin da ce ga yanda za ka yi amfani da shi, to shikenan, sai ka ɗauka ka yi amfani da shi, ka dinga ɗan amfani, ka yi kwana 2 kana amfani da wannan abu. Na rantsi da Allah za ku ga bambanci. Saboda haka wannan shawara ne nake bayarwa ma ɗalibai na da wanda ma ba ɗalibai na ba, da channel da wanda suke bin mu. Wannan is the very very simple abu wanda in mun maintaining nashi, a lokaci kaɗan za ga canji. Na gode, sai mu haɗa wani episode na gaba. Thank you.